Lokacin da aka yi wa Aisha ƙazafin cewa ta yi wannan lalata, Allah ya tsare ta, Allah mu ma ya tsare mu. A wannan lokacin Annabi ya damu kuma hankalin shi ya tashi, matuƙar tashi. Duk da irin wannan tashin hankalin da damuwar da ƙauna da so da yake wa Aisha da mahaifinta Abubakar, Annabi bai iya buɗe gaibu ba, domin yanzu al'amarin a tsawon wannan lokaci da Allah bai saukar da wahayi ba, wannan al'amarin a matsayin me yake? A matsayin gaibu, a rufe ike. To Annabi bai iya buɗewa domin ya samu kwanciyar hankali ya tabbata akan wannan mace da yake so gaskiya ne ko kuwa ba gaskiya ba ne. An fahimta jama'a? Wannan ba wani abu yake tabbatar maka ba sai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da ɗabi'u irin na mutane, ma'ana baya sanin abu sai Allah ya sanar da shi. Wa hadha yadullu ala bashariyatihi. To kaga wannan yana nuna maka cewa shi mutum ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa anna alwahya min indillahi subhanahu wa ta'ala, kuma wannan yana nuna maka cewa wahayi to daga wurin Allah ne. Wa huwa alladhi ya'lamu al-ghaib, Allah shine yake sane da gaibu. Qala ta'ala fi sha'anir rasul, da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi dangane da sha'anin Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Allah cewa yayi: qul innama ana basharun mithlukum, ka ce da su ni mutum ne irinku, yuha ilayya, sai dai kuma an yi min wahayi. To wahayi kuma ba shi daga cikin ɗabi'un ɗan adam, sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya nufa to sai ya sauka mai da wannan wahayin. Kenan wahayin shi ya bambance Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shine matsayin manzanci da Allah ya bashi. To amma bayan wannan matsayi na manzanci, a ɗabi'u Allah Maɗaukakin sarki ya ɗabi'antar da Annabi da ɗabi'u irin na ainihin mutane sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. To amma aka taho a wajen ɗabi'u kuma irin na mutane, to duk wani abu wanda kuma yake da alaƙa da annabta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, a nan Allah yakan bambance shi daga sauran mutane. Misali bacci, Annabi yana yin bacci, to sai dai kuma a baccin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yakan sha bamban da baccin sauran gama garin mutane. Sauran gama garin mutane suna bacci da ido, suna bacci da zuciya, kuma suna bacci da jika. To amma Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana bacci da ido ne kadai. Ma'anar wannan shine a lokacin da kai kake bacci, jikinka yana ainihin sakuwa da wannan bacci. Shi yasa za ka ga ko tashinka aka kafin ka watsake za ka ɗan ɗauki wasu 'yan mintuna. Idanka yana cike da bacci, zuciyarka ita ma bacci na danne ta. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin da ya kwanta bacci, a wannan lokacin idanuwan shi ne suke rufe yake ainihin yin bacci. Amma da wani abu zai faru da shi a jikin shi ko a kusa da shi, to zai iya faɗaka, Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da shi menene wannan abun yake faruwa ko menene wannan zai faru ko makamantan haka. Idan kun fahimci wannan da kyau, to daga nan ne za ku gane cewa gaskiya abubuwan da suka shafi ɗabi'u na ɗan adam, Annabi da shi da kowa duk ɗaya ne, sai dai akwai wasu abubuwa da Allah yake bambance shi da su saboda alaƙar wannan abin da wahayi. Kamar wajen cin abinci, yana iya azumi na wisali, saɓe zarce, ba buɗe baki, ba sahur, kwana 2 kwana 3, saboda mai sai ci, saboda Allah yana ci da shi yana shayar da shi. Wannan cewa da shayarwa ba cewa da shayarwa ta baki ba, ma'ana Allah yana sa mai ƙarfi a jikin shi kamar yana ci yana sha. To kaga kai baka da irin wannan a cikin ɗabi'arka. To shi kuma Allah ya ɗabi'anta ta shi da wannan ɗabi'ar saboda alaƙar wahayi ne. Kenan dai in kun kai kun komo sai ku ga cewa abin da ke bambance Annabi da wahayi, abin da ke bambance Annabi da sauran jama'a shine wahayi, kamar yadda ya ce innama ana basharun mithlukum, mutum ne irinku, sai dai yuha ilayya, ane mun wahayi. To wannan na daga cikin bambanci da Allah Maɗaukakin sarki ya bambance Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma wannan ya isa bambancin da zai bambance Annabi ya tsere wa mutane fintinkau sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Farrasulu sallallahu alaihi wa alihi sallama basharun, lallai manzon Allah mutum ne, Lakinnahu yatamayyazu an ghairihi bi annahu alaihi salatu wassalamu yuha ilaihi, sai dai ya sha bamban da sauran mutane cewa shi ane mishi ainihin wahayi. Wannan na daga cikin matsalar da ke hada Ahlus sunna da waɗanda suke 'yan bid'a ne. Ba dan komai ba, saboda akwai wasu ayoyi a cikin Alkur'ani waɗanda kafirai suke kiran annabawa da mutane da nufin reni. Dukkan 'yan bid'a na duniya sai suka riƙe waɗannan ayoyi da hujjar cewa to in ka kira annabi mutum, to ka zama kafiri don ka rena shi, annabi ba mutum ba ne. Kafirai ne ke kiran annabawa mutane. Su kuma Ahlus sunna sun riƙe ayoyin da ke tabbatar da cewa annabi mutum ne sallallahu alaihi wa alihi sallama a babin bayyana jinsi da nau'in halittar shi. To kun ga idan ana so a fita daga duk cikin wani rudani, to sai a tattaro duk wata aya da ta magana akan mutuntaka ta annabi ko annabawa a cikin Alkur'ani, sai kaga cewa ayoyin sun kasu kashi biyu. Duk inda kake jin ana cewa a basharun yahdunana, mutum ne zai shiryar da mu, to wannan kalma ta kafirai ce. Wannan faɗin mutum ga annabi ko ga annabawa reni ce, to kalmar kafirci ce. To in har ka cewa annabi mutum ɗin, mutum ɗin me shi ba mutum ba ne, to ka zama kafiri. Amma idan za ka faɗi cewa shi mutum ne ba aljani ba, shi mutum ne ba mala'ika ba, shi mutum ne ba Allah ba, to wannan kuma wajibi ne ka tsai da annabi akan wannan. Idan ka saba wannan, to duk abin da ka faɗi kuma a nan ma ka zama kafiri. Idan ka ce annabi Allah ne, ka zama kafiri. Idan ka ce annabi aljani ne, ka zama kafiri. Idan ka ce mala'ika ne, ka zama kafiri. Balle ka siffanta shi da wata dabba kowace iri ce. To kun ga ashe kenan duk lokacin da ake neman a fita daga wani rudani, to kamar yadda malamai suka tsara a cikin ilimi shine dukkan wata mas'ala ana so a yi mata adalci, a bi a tattaro ayoyin da suka yi magana a kanta, sai a dubi kowace aya to wanne saƙo take ɗauke da shi. Misali, ɗauki zakka a cikin Alƙur'ani. Akwai ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani da suka yi maganar zakka, to amma ba za ka iya tantance hukunce-hukuncensu kowace da abin da take karantarwa ba. Ƙarshe ma sai ka zaci cewa ko akwai tufka da warwara. Sai ka tattara su wuri guda. Idan ka tattara ayoyin wuri guda, sai ka zo ka karanci ayoyin gaba ɗayansu, sai kuma ka zo kana duban kowace da dube na nazari, kana duban menene annabi ya fassara, menene kuma malamai suka fassara. Ƙarshe sai ka ga cewa a cikin Alkur'ani wasu ayoyi sun yi magana game da zakka, akan cewa zakka wajiba ce. Waɗannan ayoyin na daga cikinsu shahararrun ayoyin da suke cewa wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Yanzu tsaye da sallah wajiba ce, zakka wajiba ce, sannan yin sallah ɗin kuma a cikin jama'a wajibi ne, da dalilin wannan ayar da na karanto. To kaga wannan aya ayar zakka ce, amma me ta zo ta bayyana? Zakka wajiba ce, hukuncin zakka dole a yi. To sa'an nan idan ka tafi kan wata ayar kuma, ita kuma sai ka ga cewa tana magana ne dangane da yaushe za a ba da zakka. Wa atu haqqahu yawma hasadihi. Yaushe ya kamata a ba da zakkar gero ko dawa ko hatsi ko shinkafa ko alkama misali? Shine lokacin da aka girbe. Idan ka koma ka dubi wata aya ita kuma sai ka ga tana bayyana su wane ne za a baiwa zakka daga cikin al'ummar musulmi ko waɗanda ba al'ummar musulmi ba. Jama'a kun fahimta? To waɗannan hukunce-hukuncen haka za ka gudanar da su game da sallah, haka za ka gudanar da su game da tauhidi, haka za ka gudanar da su game da tarihin annabawa. Wannan ita ce ɗabi'ar Ahlus sunna da ke bin tafarkin salaf wajen fitar da hukunci a cikin Alkur'ani ko hadisi. Ɗabi'ar 'yan bidi'a suna kallon kowace aya ne ita kaɗai, Kuma suna kallon kowane hadisi ne shi kadai. Don haka in suka kalli wannan ayar suka hukunta ta ita kadai, goban suka haɗu da waccan suka hukunta ta ita kadai, to sai ka ga abin yana neman ya bayyana cewa akwai tufka da warwara a ciki. Misali, yanzu wannan ayar da take cewa wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in, umarni ne da tsaida sallah da ba da zakka da kuma yin sallah tare da jama'ar musulmi masu yin sallah. To idan ka kalle ta a matsayin umarni, shine za ka fahimci cewa ta ba da dokar dole ne a yi sallah kuma dole a yi zakka. Amma in ka kalle ta da faɗi fiye da umarni, to sai ka ce yanzu wannan ayar ta ce a ba da zakka, bata bayyana wanda za a ba ba, don haka kowa zan iya ba zakata. Wannan ayar ta ce a ba da zakka, bata faɗi sanda za a bayar ba, bata faɗi adadin da zai kai na nisabi a bayar ba, bata kuma faɗi adadin da daga cikin nisabin za a bayar ba. Sannan ayar bata bayyana me da me ake wa zakka ba, don haka akwai zakka a komai. To ka zama ɗan bid'a. Ba don komi ba, saboda me? Ita ayar bata kai faɗin haka ba, ya za ka faɗaɗa ta? Duk waɗannan maganganun kai ne ka fitar a cikin ayar, amma ita ayar umarni ta zo kaɗai ta yi da ba da zakka. To da sai ka je kuma, to ran da kuma ka matsa gaba, ka je ka ga wata aya ita kuma tana cewa ga waɗanda za a baiwa zakka, to sai kuma ka ce to yanzu to akwai tufka da warwara kenan. A'a, babu tufka da warwara, kai ne ka haifarwa da kanka tufka da warwara, domin can da ka ce a ba kowa zakka, babu wannan karatun a cikin waccan aya wa'atu zakata, babu a ciki. Kai ne ka ba da abin a buɗe. Da ka haƙura an gangaro an zo nan inda Allah Maɗaukakin sarki yake bayyana waɗannan nau'i takwas. An gane? Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafa har zuwa ƙarshe. Da ka haƙura an zo nan, to da sai ka fahimci cewa to kun ji kuma waɗanda za a ba zakka. To don haka idan aka gayyace ka lacca a matsayinka na malami, aka ce ka zo kai mana magana dangane da aure, za ka je ka bibiyi dukkan ayar da a iya sanin ka kasancewa tana magana aure, sai ka zauna sai ka karanci ayoyin, kai musu kyakkyawar fahimta tukuna. Sannan me malamai suka ce? To sa'an nan waɗannan hadisai ne suka yi maganar aure, me malamai suka ce game da waɗannan hadisan? To ya za ka haɗa ayoyin nan su fassara junansu? Ya za ka haɗa hadisan nan su fassara junansu? Ya za ka ɗibo ayoyin nan da hadisan nan ka haɗa su wuri guda su fassara junansu? Sai ka ga ka fitar da lacca lafiyayya. Amma mafi yawancin malaman ƙasar Hausa ba su da wannan kan gadon, ba wai ilimin ba ma, wannan kan gadon ba su da shi. Shi ake kira research methodology, ma'ana ilmul bahas, kaifa tu'addil bahas, kaifa taktubu mawdu'an, ya za ka iya rubutu akan wani topic, kaifa tulqi muhadaratan, ya za ka iya gabatar da lecture, how can you make a paper presentation or a topic presentation. Wannan wani abu ne wanda kayi karatun Qur'ani, kayi karatun tafsiri, kayi Bukhari, kayi Muslim, kayi Abu Dauda, Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, duka kayi, bai isar ba sai kuma ka zauna an koya maka wannan ilimin. In kuma baka iya ba, ba abin da za ka yi har malantarka, sai dai kai ta shirme. Wannan hadisi in ka gan shi ka zauna ka hukunta shi kaf, ka makalkala wa hadisin abin da babu a ciki. Gobe in ka ga wani hadisi kuma wanda ya shafi wannan ƙadiyar, ka zo kana fassara shi, shi kuma sai a waye gari sai a ce to abin ya yi karo, sai a ce a'a, babu karo a ciki. Yanzu misali, hadisin da aka yi wa Annabi tambaya cewa arrajulu ya masu zakarahu, mutum ne ya taba azzakarin shi, ya manzon Allah, a alaihi alwudu, zai sake alwala? Sai Annabi ya ce inna ma hiya bad'atun minka, ai gabarka ce. To yanzu wannan hadisin idan ana magana ta ilimi ko ba za ka fassara shi kai bayanin shi ba, sai ka je ka lalubo ko akwai waɗansu hadisan da Annabi ya tattauna akan wannan matsalar. Kana bincikawa sai ka ga ai ga wani hadisi Annabi ya ce Man massa zakarahu falyatawadda, wanda ya taba zakarin shi to ya alwala. Sai ka ce to yanzu wancan hadisi ya ce inna ma hiya bad'atun minka, nan kuma ya ce man massa zakarahu falyatawadda. To matuƙar ka haɗa su a wuri guda su hadisan a lokacin da kake binciken, ba ma za ka ga tufka da warwara ba, domin can da ya ce inna ma hiya bad'atun minka, wato yana maganar duk sanda ka taɓa azzakarinka kamar yadda kake taɓa kowace gaba daga jikinka, to shikenan alwalaka bata kare ba. Kana da alwala sai ka so saƙeyarka, alwalaka bata kare ba. Me yasa? Ƙaiƙayi ne da buƙata suka kai ka kasosa. An san ba wanda ke so saƙeyar shi don sha'awa, sha'awar jima'i. To haka duk wanda ya taɓa azzakarin shi da nufin sosawa ko wata buƙata ta kai hannun shi ba ta sha'awa ko buƙata ba, to alwalar shi bata kare ba. To can kuma da ya ce man massa zakarahu falyatawadda, wanda ya taɓa azzakarin shi ya sake alwala, wannan ƙarara ya nuna me? Ya nuna shi kuma taɓawa taɓawar azzakari. To me ke kai hannun ɗan adam zuwa ga azzakari kai tsaye, ba susa ba buƙata ba wani abu, sai sha'awa ko buƙata? To kaga sai ka ce to kaga yanzu duk wanda ya taba azzakarin shi da nufin sha'awa alwalar shi ta kare, amma duk wanda ya taba azzakarin shi da nufin susa ko wani abu makamancin haka, to alwalar shi bata kare ba. To kaga a nan ko kaɗan ma tunanin tufka da warwara bata taso ba, ba dan komi ba, saboda me? Saboda ka haɗa nassoshin a wuri guda. To wannan shine kaɗai hanya, ko ita ce kaɗai hanya ta yadda ake sarrafa nassoshin Alkur'ani da hadisi. Amma irin yadda muka tashi muka ga malamai a wannan ƙasar tamu suna yi, to suna zaluntar nassoshi. Shine kowane nassi ana duban shi ne alam firadi. Ina fatan ku samu wani littafi ɗan ƙarami mai suna Kaifa Nafhamu Sunna na Profesa Alandanusi Abu Unais, wani profesa ne na hadisi a Jami'ar Islamiyya, Kulliyatul Hadisi Sharif. In ka nemi wannan littafin baka samu ba, ka zo muna da kwafi a makarantar nan, sai a maka photostat, ka je ka zauna ka karanta. Na taɓa amfani da wannan littafin na gabatar da wata daura wadda akan waɗanne hanyoyi ake bi wajen fahimtar sunna. To wannan na ɗaya daga cikin hanyoyin, su ne tattaro su hadisan a wuri guda, tattaro ayoyin a wuri guda. Ina fatan mun gane. Wannan ita ce ainihin matsalar da muke bayani a kai. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Mu dawo kan ita wannan matsalar. Ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani sun zo suna magana dangane da annabawa mutane ne, sun ambaci annabawa da mutane, sun ambaci Annabi Muhammadu da cewa mutum ne. To in kana son adalci shine tattaro ayoyin kaf, sai kaga kamar yadda na faɗi tun farko, ayoyin sun kasu kashi biyu. Akwai ayar da ke tabbatar da cewa annabi mutum ne, sai dai an bambance shi da saukan mishi da wahayi, irin wannan ayar. To duk wanda ya faɗi cewa annabi mutum ne, ba Allah ba, ba mala'ika ba, aljani ba, ba dabba ba, ba wani abu ba, mutum ne mai halitta irin ta mutane, mutum ne mai ɗabi'u irin na mutane, to wannan ya faɗi daidai, kuma abin da ya faɗi ɗin shi kaɗai ne wajibi. Faɗin akasin haka kafirci ne. Ka karanta mujalladi na farko, juz'i na farko, Kitabu Tauhid na littafin Al-Muhalla na Ibn Hazmin. Ibn Hazmin ya ce duk wanda ya ce annabi ba mutum ba ne, mala'ika ne ko aljani, ya zama kafiri. To kuma in har ka cewa annabi mutum ne da nufin reni ko wulakanci, to nan ma kuma ka zama kafiri. To saboda haka kun ga ashe kullum matsalar da take faruwa shine babu communication tsakanin ahalus sunna da 'yan bid'a. Wato an samu yankewar sadarwa da fahimtar juna. Shine irin yadda 'yan bid'a suke bincike ya sha bamban da irin yadda 'yan sunna suke bincike. 'Yan bid'a suna duban kowace aya ne ita kadai, a daidai lokacin da ahalus sunna kuma suke duban ayoyin Alkur'ani suna fassara junansu. Hadisan annabi suna fassara ayoyin Alkur'ani, sannan hadisan annabi ana haɗa su suna fassara junansu. Wannan irin maganar da nake jama'a, Ta ja an yi wa sunnonin Annabi da dama jafa'i, na daga ciki jilsatul istiraha. Sai mutum sai ya ɗauki wannan hadisin sai ya ce to ai ga wannan hadisin, wane ya siffanta sallah Annabi kaf bai faɗi a ciki ba. Sai ce wannan dalili ne akan wani lokaci Annabi baya yi. Ƙarya ne. Landa kuma ya ɗauko wani hadisi shi kuma daban, sai ce to wannan dalili ne akan Annabi yana yi wani lokacin. Wannan ma ƙarya ne. Annabi yana yin ta tun ranar da ya fara sallah har san da ya kammala sallar shi, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Wancan hadisin da ka karanta ka ji ba a ambace ta ba, ba dalili ne akan baya yin ta ba, domin rashin ambato daban da korewa, rashin ambato daban da korewa. Tun da nake a wannan majalisin da nake karatun nan, so ɗaya na taɓa sawo babban riga. Ni na kiyaye, ita ce ranar farko da zan fara muƙaddimar Sahihi Muslim. Tun daga wannan ranar ban sake sa babban riga ba har yau. Kafin wannan ranar ban taɓa sa babban riga na zauna a wannan kan teburin ba, na kiyaye. To wanda ya zo wannan ranar ya ganni, in ya tafi zai ci gaba da ba da labarin cewa Albani yana sa babban riga a wurin karatun shi. Wanda kuma ya kuskura wannan ranar, shi kuma me zai ce? Cewa zai baya sawa. To korewar shi da yayi ta nuna gaskiyar magana shi, kuma ta nuna wancan da ya tabbatar ƙarya ce. To ka gan za a adalci sai a ɗauko wancan ya ba da labari, wannan ya ba da labari, sai a haɗa, sai a ce to wannan dalili ne akan cewa wannan da ya zo yau ya ce bai gan shi da babban riga ba, wancan ya ce ya gan shi da babban riga, ya nuna wani lokacin yana sawa, wani lokacin baya sawa. To amma kaga a inda aka samu kawai sahabi ya zo ya ba da labari bai kore jalsatul istiraha ba, kamar yadda wancan ya kore sanya babban riga don bai gani ba. Wannan sahabi kawai ya zo ya faɗi siffofin sallah kaf, sai a ciki bai ambaci cewa Annabi ya yi jilsatul istiraha ba, a ciki kuma bai ambaci cewa Annabi bai ba, kawai shine dai bai ambace ta ba. Wani sahabi shi kuma da ya zo sai ya ambace ta, to sai ka ɗauko wannan hadisin sai ka haɗa da wancan cewa Annabi yana yi kenan, to yana yi ko yaushe. Ko kun fahimta jama'a? To amma in ɗan bid'a ne sai duba sai ce a'a, sai riƙe wancan ɗin. To da haka suka kashe wasu sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wa sallama kaf, ka ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama baya yi. Duk wannan ya samu malaman ƙasa Hausa ne saboda ƙauracewa ilmomin da ake kira ulumul ala, Islamic sciences. Wato bayan ka yi karatun Alƙur'ani, to a ƙarƙashin Ƙur'ani akwai ilimin da ke tattare da Ƙur'ani. Ba kawai ka yi juye ban ƙwarya ta gardi ka iya ƙwami ba. Akwai ilimin tajwidi wanda zai nuna maka ƙa'idar da take sa nun guda iri kaza a yi mata ɗaurin ɓoye, shi ake kira ikhfa'i. Nun guda iri kaza a yi mata bayyanannen ɗauri. Nun guda iri kaza a dargaza ta gaba ɗaya a jita ta ainihin koma tana gurnani irin gurnanin harafin da ya biyo bayanta. Nun guda iri kaza a ɓatar da ita gaba ɗaya ta salwanta, ta shiga ainihin cikin sautin wadda ta biyo bayanta. Wannan ilimin shi ake kira tajwidi. Duk gardantakarka, duk alarammantakarka, da duk irin ƙwarewarka da kai wajen rubutawa da haddace Alƙur'ani, ko da ka zama gangaren ko gwani, to baka cika wajen ilimin Alƙur'ani ba. Kana nan wani zai taso bayan shekara 20 ko 30 zai zo ya ce ga ka'ida kaza, ga ka'ida kaza, ga ka'ida kaza. A lokacin kuma za a ce ya zo da sabon abu, ai malam wane wa yake haɗa su da wani? Kuma gaskiya ne, shi malam wane ɗin fanko ne kawai ta wannan ɓangaren, bai san wannan abun ba. Haka abin da ya shafi hadisi, haka abin da ya shafi fiqihu, haka abin da ya shafi tarihi, duk waɗannan suna tattare da wasu sciences a makalkala da su. Idan har ka kauce wa waɗannan sciences, har abada ba za ka fahimci wannan ilimin ba. Kuma kai a wurinka da wurin waɗanda suke ganin ka malami, ka riga ka ruɗu kuma ka saka rikici cewar ai lallai abin da kake faɗi daidai ne, amma kana faɗi ne babu basira daga Allah, babu hujja daga Allah. Ina fata an gane. Don haka jama'a ku kiyaye.
Gaskiya annabi mutum ne sallallahu alaihi wa sallam, kuma wannan magana ita ce girmamawa ga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Cewar annabi ba mutum ba ne, mala'ika ne ko Allah ne ko aljani ne, to wannan kuma kalma ta kafirci ce. To ku ɗauki wannan a matsayin darasi ne na ilimin usul wanda zai jagorancin ka zuwa ga sauran matsalolin addini ma. Ka yi ta gudanar da bincike akan haka, za ka ga cewa ka fahimci yadda al'amarin yake. Zobe ne za ka ga an ruwaito annabi yana sawa, nan an ce kaza, nan an ce kaza, nan an ce kaza. Ka je kai nazari, ka haɗo hadisan da ke magana akan zobe gaba ɗaya. Daga ƙarshe za ka gane menene abin da ya dace a sunna. To amma idan kawai kowane hadisi ka ɗauke shi shi kaɗai ka fassara shi, sai ka yi nisa da aiki da shi. Kuna ji jama'a? Sai kuma sai ka zo ka ga ka samar wa da kanka tufka da warwara. Saboda me? Saboda baka bi irin yadda tsarin yake ba. Allah ya taimaka. Alkhamisatu ashara. To makasudin tabbatar da wannan ɗabi'a ta annabi cewa mutum ne, don a nuna cewa da ba mutum ba ne da Allah ne, ai da ya san menene gaskiya abin da ya faru ga Aisha ko kuma rashin gaskiyar abu. Da ba mutum ba ne yana da wasu ɗabi'u irin na gano abin da yake a ɓoye, idan har Allah ya baiwa wata halitta daga cikin irin wanda ya fito, to kaga da sai ya amfani da wannan baiwa wajen ya gano. Amma dukkan mutum baya iya sanin me ya gabata, me zai faru, sai in an sanar da shi menene ma yake faruwa a zamanin shi. Baka da wata hanya, kana zaune a ɗakin ka zaka san me ake a wata ƙasar, sai in ilimi ya zo maka. Ko kun fahimta jama'a?